Mun daina ta'addanci da kuma garkuwa da mutane, in ji shugaban 'yan bindigar jejin Bello Turji Kacalla tare da wasu zaƙwaƙuran yaran shi. Sai dai duk da ya saki wannan bidiyon, gwamnatin jihar Zamfara ba ta yadda da wannan magana ta Bello Turji ɗin ba, inda ta ce ba za ta yadda ta yi sulhu da su ba, inda ma har take cewa ai an taɓa yin sulhun da su amma a ƙarshe suka koma gidan jiya. Kamar da yadda a yanzu muna ɗauke da cikakkiyar irin wata tattaunawa da kuma wasu maganganu da gidan labaran ya yi a dangane da wannan ƙasurgumi kuma fasihi shugaban 'yan bindigar jejin wanda kuka fi sani da Bello Turji Kacalla. To amma dai masu kallo da masu sauraro, kafin mu kawo muku cikakkiyar shirin da gwamnatin jihar Zamfara ɗin ta yi a dangane da wai ba za ta ƙara yin magana da 'yan bindiga ba, za mu so ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. A yanzu dai haka ga cikakken rahoton domin ku ji irin wasu kalamai da gwamnatin jihar Zamfara ɗin take yi a dangane da lamari na 'yan bindiga a ƙasar ta, ko kuma na ce a jihar ta Zamfara. Ga dai cikakken rahoton. Muna godiya da ziyartar Kannywood Update.
Duk da buɗe ƙofar sabuwar tattaunawar sulhu da riƙaƙƙen ɗan bindiga Bello Turji ya yi a bidiyonsa na baya-bayan nan, gwamnatin jihar Zamfara ta hannun kwamishinan yaɗa labaran jihar Honorable Munir Haidara ta ce tana nan kan bakanta na ƙin yin sulhu da 'yan bindiga.
Gwamnati tana nan akan matsayinta, babu gudu babu ja da baya. A wayannan mutane 'yan ta'adda ba su da amana, ba su da alkawali, kuma ba sa tsoron Allah. A halin yanzu kura ta kai bango, shi yasa suke irin wayannan maganganu. Lokacin da aka yi sulhu da su, haka za su zo kuma su ci gaba da cutar da al'umma, suna kashe su, suna ɗaukar su don neman kuɗin fansa. So bisa ga wannan, babu wani sulhu da za a yi da su, wuta ce za ta raba mu da su. Mai daraja Dr. Dauda Lawal jajirtaccen shugaba ne wanda a ko da yaushe bai goyon bayan irin zaluncin da suke yi, don haka ya ɗau ɗamara game da wannan yaƙi da su, kuma yana tare da gwamnatin tarayya. Insha Allahu ba da daɗewa ba duka waɗannan 'yan ta'adda za su ga makomarsu.
A cikin wani faifan bidiyo mai mintuna 5 da daƙiƙa 40, Bello Turji ya tabbatar da kisan ubangidansa Halilu Sububu, har yake buƙatar idan hali ya bada zai ajiye makamansa a sulhunta. Bello Turji dai na aikin ta'addancinsa a jihohin Zamfara, Sokoto da ma Katsina. Kan hakan wasu al'ummomin yankunan suka shaida wa DW Hausa matsayarsu kan wannan sabon bidiyo.
Magana ta tsakani da Allah, magana sulhu, wallahi sulhun nan ke ga lokacin Matawalle an yi sulhun nan, babu abin da sulhun nan ya aibatar, kuma sulhun nan bai sa an ka ba kashe kashe ba. Har yau har waje in ba wai cewa an ka yi an yaƙi mutanen gaba ba magana sulhu ba, wallahi sannan za a samu a kai ƙarshen wannan kashe kashen da ake yi. Yanzu in kin ka dibi ai kashe Halilu Sububu an ɗan samu sauƙi. Hanyar ga ta Gusau zuwa daga yankunan Talata Mafara zuwa Gusau, gurin shugaban ki ji an tare, an bar tarewa, an samu sauƙi. Don haka sulhun har gobe ba bai yi, wallahi tallahi sai sun tuba sun ce sun bar sulhu, kuma su zo su koma ma gidan jiya, a koma a koma a koma a koma inda an ka hito.
Mun san dai wa'annan mutane ba gagara gwamnati suka yi ba. Idan har haka za a yi ta tahiya, suna ɗaukar rayukan mutane, suna kwashe dukiyar mutane, su kidnapping ɗin mutane, su je da su sai an biya kuɗin fansa kana an so. To da a ci gaba da haka, to sai mu ce gare a sulhun domin mu ɗan samu sauƙi na ɗan wani lokaci. Tunda dai mun san sauƙin ba ɗorewa zai ba, ɗan lokaci ne. Tun dai mutanen nan ba amana ke gare su ba. An yi ɗin nan can baya ba a samu nasara ba. Da a zauna a haka kullum talakawa na cikin tashin hankali, suna cikin ukuba, gwamnati na kallo, tunda dai ba ƙarfin gwamnati ta suka yi ba. To sai mu ce ƙara a sulhun a ɗan murmure, mutane su mai da abin da suka yi asara kayan kuma su zagayo su yi da amshewa, tunda dai tadawa za su.
To koya masana harkokin tsaro ke kallo wannan al'amari? Dr. Kabir Adamu shine shugaban kamfanin da ke nazari kan harkokin tsaro da ma tattara bayanai ta Vicon Consulting. Ya ce abu ne mai kyau a sulhunta tunda har suka nemi yin hakan.
In dai cikin tsari ne aka fahimci cewa ɗan bindiga yana neman sulhu, to abu ne mai kyau.
Don in kana da irin waɗannan matsaloli ka samu ka rage, wato ma'ana wasu daga cikin su ka rungumi sulhu, to kaga ka gallaba kenan, ka fara samun ragi daga cikin waɗanda kake faɗa da su. To haka ɗin na da kyau, amma abin da nake son jaddada shine a yi cikin tsari, a cikin manufa wadda za a ringa bibiya.